Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar kullum, sunana Abdulmajid Mustapha. Yau bidiyon namu zai ƙare ne akan yadda za ka yi ma wayar abokinka format gaba ɗaya, duk duka komai da komai na cikin ta ya shaye. Amma kafin ka yi wannan aiki, ka tabbata da email address ɗinka yana cikin wancan wayar. Insha Allah abin da za mu koya muku cikin wannan bidiyo, amma wannan ba mun koyar da shi ne don ka je ka cuci wani abokinka ba, sai dai kawai don ka unhwana. Idan mutum ya cuci abokinsa, mun bar shi da Allah, ba damuwa. Mu ji zuwa cikin bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka yi bayani a can baya, za mu koya muku yadda za ka goge komai na cikin wayar abokinka. To da farko dai za ka fara buɗe data ka, amma wannan bidiyo ba mun koyi shi na ba don ka je ka cuci wani abokinka ko ka mun koyi shi na dan dai kai ma ka unhwana. Okay, da farko za ka buɗe data ka, sai ka buɗe menu na wayarka. Bacin ka buɗe menu na wayarka, sai ka sauka ƙasa a hankali, ka sauka ƙasa a hankali. Bacin ka sauka ƙasa a hankali, wannan shine Play Store, wannan shine Play Store. Kowa dai ya san Play Store, ba sai na tsana musu ƙarin bayani akai ba. Sai ka taɓa. Bacin ka shiga Play Store, ga wani guri can mai alamar searching, sai ka taɓa. Bacin ka taɓa, sai ka rubuta "Find My Device". Bacin ka rubuta "Find My Device", ga wani wuri da aka sa alamar searching, sai ka taɓa. Bacin ka taɓa, gashi nan Google Find My Device. Anyhow, za ka iya yin downloading ɗinsa. Mu mun riga mun yi downloading ɗinsa ne, kawai dai za mu koya muku ne, shi yasa gashi nan dai. Sai ka bacin ka yi downloading, sai ka taɓa open. Bacin ka taɓa open, ya danganci da email inda za ka hau da wanda ka san akwai shi cikin wata waya ta abokinka. Gashi nan. To mu yanzu so to duk email ɗina ne, gashi nan. To wannan mun kaɗa hauda shi. Ga wani da aka ce "Continue as machine", sai ka taɓa. To za a tambaye ka, gashi nan Google password, forgetting password, yana tambayar ka mot de passe ɗin wannan email ne, sai ka rubuta kamar haka. To bacin ka rubuta mot de passe, ga wani da aka ce "Sign in", sai ka taɓa. Gashi nan yana searching, yana searching, gashi nan yana searching. Ku yi haƙuri da Allah saboda yanayin network ɗin ne. To alhamdulillah, bacin ya buɗe, gashi nan ya buɗe mana kamar haka. To ya danganci da wayoyin da za a akwai cikin email ɗin naka. So to anyhow, duk wannan wayoyi suna ɗauke da email ƙina na, shi yasa ga wannan ma Oppo, ga wannan Tecno Spark, ga kuma wannan TCT Alcatel 1V, ga kuma wannan Infinix Hot Set, ga wannan ma, ga wannan ma. To ya danganci da wadda kake buƙata kai ma ita wannan formatting ɗin kenan. To alal misali, bacin ka taɓi wayar da zaka so ka yi ma shi wannan abokin naka formatting, ga wani wuri da aka ce "Erase device". Bacin ka taɓa erase device, gashi nan inda aka ce, gashi nan, "All data will be permanently deleted from this device after your device has been erased." Gashi nan tana baka damar cewa zaka shafe, zaka yi formatting ɗin wayar nan da ke cikin wanda ke email ɗinka ke cikinta. To bacin ka iso nan, ga wani da aka ce "Erase device", wannan kana taɓa shi, to za ta yi restore. To anyhow, mu ba son muka yi restore ta, kawai za mu koya muku ne. Da Allah idan ka kalli wannan bidiyo, sannan kuma ka danna, idan ka kalli wannan bidiyo, ka danna mana alamar like, hakan zai sa mu je inda ba mu tsammani. Sannan idan kai baƙo ne, ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode.